Ali ya kawo kuka wajen Amirul Muminin, ya ce Amirul Muminin a riski harshen Larabci. Ƙabilu da suka musulunta da yawa sun shigo sun fara cakuɗa da mu, ‘'ya'yayenmu har sun fara yin lahani a furicinsu. Kaji kaji abin da na tarar, sai ce ɗauko abu rubutu. Take ba. Shi daga cikin maziyar Imamu Ali a duk malaman duniya da aka taɓa yi tun daga Adamu har zuwa zamaninsa, kuma har kawo yau ila an yari sallahu al-ardu man alaiha, shi in aka zo da mas'ala ko me sabuntatta ta ilimi, to Imam Ali baya shi wannan yayi masa ta'arifin suna shine abinda aka ambaci wani abu da shi ba tare da shigar zamani ba. Ya masa ta'arifin fi'ili, ya ce shine abinda aka ambaci aikin wannan musamman tare da ɗayan zamuna guda uku, ko wanda ya wuce, ko wanda ake ciki, ko wanda zai zo. Ya ce shi kuma wancan shi ne abinda ba a ambaci wani abu da shi ba, amma kuma zance baya cika a mafi yawan lokaci sai da shi, yana da ma'ana da baya tsayawa da kafarsa sai ya jingina a jikin waninsa. Ya ce in hahazan nahawa, ka je ka bi wannan katarin yadda na tsara ba, ka je ka ci gaba da tunani kai ta fitarwa. Daga nan wannan kalmar ta Amirul Mu'minin in hahazan nahwa aka samo sunan ilimin nahwu. Ya je ya fitar ya fitar har ya kawo masa kana da akhawatuha, ya ce aka ƙara kaza da kaza da kaza, duk su ma ƴan uwan wannan kana ne suna aiki irin nata. Ya ce to malaman nahau, malaman tasrifi, malaman balaga, dukansu ilmomin su yana komawa. Ya ce kai Ibn Abu Hadid yake cewa ita balaga ba a san asirin ta ba ma sai ta bakin Imam Ali dan Abi Talib ta irin zantukansa, ta nan aka san asrar na balaga. To shi Imam Ali aminci Allah ya tabbata a gare shi, wato kamar wata fitila ce samfar da Allah ya kawo don ya haskaka duniya da ita. Domin dama shi ilimi menene? Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku tambayi Ali dan Abi Talib. Idan Imam Ali ya warware sai manzo Allah ya ce wallahi ka yi hukunci irin hukuncin da Allah yake da shi a rubuce a sama a cikin lauhil mahfuz. Saboda ruhin wannan abin mu irin ba za mu gane ba gaskiya, saboda ba mu da wannan ilimi din, ilimin abin da ake cewa ma'arifa, ainihin ilimin zurfi wanda ya zurfi na sanin Allah. Shi da wannan ilimin ya samu, to ma'abotansa za su iya connecting da juna. Kamar yadda Bluetooth ya ajiye a nan gurin. Ya kunna Bluetooth da Bluetooth suna connecting ko ba sa yi? Suna yi, ba sai ka tsaya kana taɓa ba, da sun ga juna kawai sai wancan ya karɓi sako daga wajen wancan. To mutanen da suke da zurfin sanin Allah, wanda kuma duk wani sanin Allah daga wajen a'imma aka same shi, to za ka samu ruhikansu suna connecting da juna. To shi ruhin Amirul Mu'minin na aka fare ki a cikin ruhin manzon Allah. Shi yasa manzon Allah din yake ce masa ni Ali ne, Ali kuma ni ne. Aliyu minni wa ana min Ali. Saboda haka shi yasa Imam Ali ba ka yi ihtimali yana yawa da hukuncin Allah maɗaukakin sarki. Ba ka neman sai ya dawo ya tambayi ma'aiki, saboda akwai wannan connection tsakanin su. To saboda haka Imam Ali amincin Allah ya tabbata a gare shi, duk wanda ya ɗamfara da shi, duk wanda ya samu nisba zuwa gare shi, to wannan ana tsammanin ya kamata ya fi kowa ba wa ilimi muhimmanci. Saboda shi Imamu Ali ramzi ne na ilimi, kuma makarantarsa makaranta ce ta ilimi, kuma a imma da suka biyo bayansa an ga irin tsayuwar da kansu a wajen fage na ilimi. Imamu Ja'far Sadiq amincin Allah ya tabbata a gare shi, sai da ya zama a lokacinsa harka ta ilimi ta fara girma. Banil Abbas sun fara shigo da ulu na waje ana tarjama. Ko duk abin da aka yi sai a ga Imamu Sadiq, Imamu Sadiq suna sama. Shi ne wannan Abu Ja'far Mansur ko wata ran ya kira Abu Hanifa ya ce masa kai Abu Hanifa, mutane sun fitila da Ja'far ɗan Muhammad. Da an yi magana sai ce alimul Madina, alimul Madina.
Wani bawan Allah yana gaya mu wai mu abin da ya sa muke riko da Imamu Malik saboda annabi ya yi bishara da shi. Yana cewa yushaku an yadriban nasu akaba da ilimi fala yajiduna aliman a'lamu min alimin Madina. Wai mutane za su ɗau sirri su tafi neman ilimi duniya, duk su gama yawace yawacen su ba za su iya samun malami kamar malamin Madina ba. Sai na ce to a ina manzo Allah ya ce maliku? Na ce ina? Na ce shi dai malikun almajirin Imamu Ja'far ne. Shi da kansa ya faɗa da ba dan Ja'far ba to da bai fahimci addini. Ɗan zaman da ya a tare da Imamu Ja'far a nan ya fahimci addini. Haka Abu Hanifa shi mai faɗa. Saboda haka Abu Ja'far al-Mansur khalifan Abbasiyawa ya ce kai Abu Hanifa, mutane sun fitina da Ja'far ɗan Muhammad. Ka san shi mai mulki, ballantana dama akwai aƙida ta gaskiya cewa alu baitin nabi su suka cancanta da khilafar annabi. Ko to kuma ga baiwa ana gani tsirara madarata, ilimi mai faɗi, ilimi wanda ba a gani irinsa sai a wajensu. Saboda haka yake so ya za a yi a daƙile wannan hasken na Imamu Ja'far Sadiq. Ya kira Abu Hanifa ya ce kai ne malamin Iraki, ga Ja'far ɗan Muhammad mutane suna neman fitowa da shi, ka je ka ɓata hankalin dare ka shirya masa miyagun tambayoyi wanda in ba malami tsantsantse ba wanda ya je dare to aiki ne a kansa ya amsa irin wannan tambayoyi. Abu Hanifa ya ce na je, Halifa ya ba shi umarni ya iya, ya je ya ce na shirya tambaya guda 40 masu tsananin wahala. Abu Ja'far Mansur ya aika daga Madina, Imamu Ja'far ya zo, suna zaune sa aka je aka kira masa Abu Hanifa. Abu Hanifa yana shigowa, Abu Ja'far ya kaman Abu Hanifa zuwa yayi ba shi kira shi ba, ya ce malamin Iraki marhaban, ga ɗan babba na ya zo, Ja'far ɗan Muhammad, ka zo ka gaishe shi, gaishe shi, ce in kana da wasu matsaloli na ilimi to bismillah, yau ka haɗu da malami. An shirya da sisa a ƙarƙashin ƙasa. Shi Abu Hanifa shi yake da ƙarfi wannan riwaya da kansa. Ya ce na tsaya a gabansa na dinga wurgo masa tambayoyi na ɗaya bayan ɗaya sai da na zazzage su guda 40 ɗin nan. Kowace ɗaya in na faɗa sai ya murmushi ya ce ku mutanen Iraki ga yadda kuke cewa akan wannan matsala. Mutanen Hijaz su kuma ga yadda suke cewa, mu kuma Ahlul Bait kenan. Sai ya ce mu kuma ga yadda matsala take a wajen mu. Ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ce wani lokacin abin da zai faɗa wanda suka tafi a kai sai ya daidai da namu, wani lokacin ya daidai da mutanen Hijaz, wani lokacin duka ya saba mana. Shi da kansa a gurin ya ji girgiza kai Abu Hanifa ya ce wallahi mafi ilimin mutane shine wanda bayan ya gama kyankyashe nasa kuma ya kyankyashe na ragowa, ba iya nasa kawai sani. To kaga a nan abin da a in ma suke koya mana in za mu iya masu malam ya ya kamata ya yi ne, sai ya ajiye abin rubutun sai yana riƙe da wani abu sai ya ajiye ya jiyo can. Yanzu dama zai yi mutum su saba da matarsa. Sai abin da ya tambaye shi kenan shi ma ya ce dama zai yi saba, ina ƙaunar, ina soyayya, ina amincin, ina yarda da juna. Ai kamata sai dai a nemi ƙarin bayani ko wannan abin ya yake ne, amma ba rigima ba, ba saɓani ba. Kullum Allah ne ya saukar da dokokinsa, yana da hikima da yasa ya saukar. Ba a banza Allah ya saukar da saki ba, ba a banza Allah ya saukar da hukuma ba can an samu saɓani tsakanin ma'aurata ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ɗan adam abin da ake so kullum ya dinga yin tawazu, ya zama duk sanda ya samu saɓani ba wai ma da abokiyar rayuwarsa ba ko ma da wani, ya dinga kaddara zai iya wani ne mai kuskure, ya ba wa kansa ihtimalin kuskure. Idan zai yi wannan abu zai zo da sauƙi. Saboda haka zai sanya ransa a ruwan sanyi, ya tsaya ya ba hankali, ya abin ya gwargwaje shi. Saboda wani lokacin duka gaggawa ce da girman kai take jawowa har a zo ana yaƙi ma tsakanin al'umma, saboda an ƙi a sa rai a cikin ruwan sanyi abu abubuwa yadda suke. Ɗan adam kamar yana son rikici, wannan abin yakan dame ni sosai. Wata rana ina ɗan bincike haka sai na shiga YouTube, wai ina son da shi ɗan adam me alaƙarsa da yaƙi da baya son zaman lafiya. Duk inda ka samu ɗan adam za ka ga yana da gariza baya son zaman lafiya. Da na dinga ganin tarihin yaƙoƙin ɗan adam, wala ban san sanda na ji ƙwalla ta kama ni. Tun Da Allah ya sauke ɗan adam a doron ƙasa nan bai huta ba, har yau yaƙi. Dan wasu yaƙoƙin in ka karanta irin yaƙukan da suka zuba in millions, sai ka ga wannan irin wace irin halitta ce. Rikici. To kuma rikicin nan ba kakka rena shi, daga nan mitsitsi yake farawa. Rikici tsakaninka da abokin zamanka, rikici tsakaninka da maƙocinka, rikici tsakanin uba da ɗansa. Kwanan nan daga kiran ɗin wani saurayi ya kashe mahaifiyarsa. An kashi kotu, alƙali zai masa hukunci. Kuma a kan zai aure ba ta son matar da zai aure. To kaga jahilcin ɗan adam yana da yawa. Amma idan ɗan adam ya saka wa kansa zan iya zama wani. Idan mutum ya dage ce san ba fahimce ki ba, yana nan hanyar yaki. Idan gaskiya magana baki ɗaya. Amma dai babban sirri a cikin kyautata zamantakewa shine sadaukarwa. Sadaukarwa. Kai ka dinga sadaukarwa iyalinka, ita ma ta daure ta dinga sadaukar maka. Sannan kamar yadda aka rawaito ɗin nan a cikin siffofin ma'aikin Allah cewa baya shiga gida sai da sallama da murmushi. Wanda yana da kyau. Mu maza muna da girman kai, malama gaskiya ta faɗa. Gaskiya ba mu da sassauci, akwai girman kai. Mutum gidansa ne shi ya gina, shi yake da makullin ƙofar gida, ya buɗe ya ce assalamu alaikum sai gidan ne ba gidansa ba ne. Ballantana yana haɗa fuska da mutanen gidan ya musu murmushi sai ga duk dan me. To haka manzon Allah yake. Kuma ɗaukakarka a cikin daraja shine ka zama kana kwakwafa sunnonin manzo sallallahu alaihi wa sallam. In dai kai masoyin annabi ne, masoyin a'immatu Ahlul Bait ne, to na baka wannan assignment din daga yau, ka je ka samu duk abin nan diary ɗinka ka rubuta cewa in na iya ɗabbaka wannan sunna to da gaske ni masoyin manzo Allah da Ahlul Bait ne. Idan na kasa to gaskiya da awa nake. Duk sanda zaka shiga gidanka iyali wajen iyalanka ka ce assalamu alaikum, sannan kai murmushi da kun haɗa fuska. Ko duk da cewa dai ni ba marja'i ba ne, ba malami ba ne, a ɗalibtan ma ban cika sharuɗa ba, to amma dai muna ji malaman suna faɗa cikar ƙauna ita ce mutaba'a, kwaikwaitawa, a ɗabbaka irin ayyukan wanda kake so. To kuma inda za ka ɗauki wannan ɗin ka fara kana yi, to za ka ga matsaloli da yawa suna warwarewa. Saboda duk mace ta duniya tana da ciwon cewa kada wata ran mijinta ya ci mata mutunci, kada wata ran mijinta ya sake ta. To ya kamata ka cire mata wannan tsoron, ka cire mata wannan haufin, ta dinga jin cewa a ina ai abin da ma ba zai yi ba ne wannan, saboda mukamanta a wajen ka. Ka gani? To gaskiya wannan din yana da muhimmanci kamar yadda malama ta yi mana tsokaci ta jawo hankulan mu zuwa ga wannan. Allah Ubangiji ya daidaita zamantakewar mu, Allah ya ƙara mana albarkar Amirul Mu'minin, Allah Ubangiji ya saka wannan ƙungiya da alkhairi da irin nishaɗat da take yi da abubuwa. Kamar yadda na taɓa ba da shawara ne, ina ƙara maimaitawa, ya kamata a dinga shirya saminoni gaskiya. Wani lokaci a dinga ɗan shirya saminoni